Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta bayyana aniyarta ta amfani da na'urorin zamani don bibiyar yadda jam'iyyun siyasa za su riƙa kashe kuɗaɗe a yaƙin neman zaɓen shekarar 2019. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu ne ya tabbatar da haka. Shugaban ya kuma ja kunnen masu riƙe da muƙamai a yanzu da cewa kar su kuskura su yi amfani da dukiyar gwamnati don yaƙin neman zaɓensu. Waɗannan bayanai suna ƙunshe ne a jawabin kwamishiniyar hukumar zaɓe ta ƙasa, Mrs. Antonia Okosi Simbine, da ta wakilci shugaban hukumar a wani taron ƙarawa juna sani da ya samu halartar masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe da gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a 400 a Najeriya. Makasudin wannan taro dai shine tattauna matsalar cin hanci da rashawa a harkar zaɓe don ɗaukar matakai da za su magance ta. Ƙasashen Saudiyya da na Algeria za su ƙarfafa alaƙar diflomasiyya da ke tsakaninsu da kuma yadda za su haɗa gwiwa don fuskantar matsalolin da Gabas ta Tsakiya ke fama da su. A wata tattaunawa da yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiyya Muhammad bin Salman ya yi da Firaministan ƙasar Algeria Ahmad Ouyahia, ƙasashen biyu sun amince za su ci gaba da tattauna yadda za su cimma waɗannan manufofin. Jami'an tsaron farin kaya SSS a Najeriya sun cafke wata mata da ta yi sojin gonar uwar gidan shugaban Najeriya Hajiya Aisha Buhari da matar gwamnan jihar Kogi Hajiya Rashida Bello. Matar tana amfani da sunayen da suka hada da Amina Muhammad, Amina Vila da Justina Oloha. Da farko dai ta bayyana kanta ne a matsayin matar gwamnan Kogi Hajiya Rashida Bello, inda jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa suka sahale mata shiga ba tare da yi mata binciken ƙwaƙwaf kamar yadda aka saba saboda matsayinta. Bayan ta yi nasarar shiga cikin gidan, sai ta gayyaci wani mutum mai suna Dr. Alexander Chika Okafor, wanda ake kira Chikason, wanda yake kamun kafa da Aisha Buharin don ya mallaki wata kadarar ƙasa a Lagos. Chikason ya ce sanadiyar haka ya yi asarar kuɗi har naira miliyan 150. Lamarin dai ya faru ne tun a watan Nuwambar shekarar 2017, amma sai yanzu aka cafke matar. Hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati a Najeriya ta ce za ta gurfanar da tsohuwar ministan man fetur ta ƙasar, Mrs. Diezani Alison Madueke, a gaban kuliya kan zargin cin hanci da rashawa. A sanarwar da mai magana da yawun hukumar Mr. Tony Orilade ya fitar, ya ce a watan Fabrairun shekarar 2019 ne za a gurfanar da tsohuwar ministan da kuma tsohon shugaban kamfanin tatar mai na Atlantic Energy Drilling Company, Jide Omokere. A cewar EFCC, ana zargin mutanen biyu da karɓar hanci da kyaututtuka ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ya saba dokokin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da cin zarafin da aka yi wa wasu mata 125, ciki har da ƙananan yara, a hanyarsu ta zuwa garin Bentiu na ƙasar Sudan ta Kudu da yaƙi ya ɗaiɗaita. A wani bayani da ya fitar, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ya ce a kwanaki 10 da suka gabata, mata da ƙananan yara sun shiga cikin buƙatar taimakon gaggawa game da lafiyarsu sakamakon fashi da makami, duka da fyaɗe da suka fuskanta. An ba da rahoton cewa matasa cikin kayan sojoji da kayan fararen hula ne suka afka waɗanda cin zarafin ya ritsa da su. Majami'ar Katolika a Najeriya ta haramta wa shahararren malamin cocin nan Pastor Ejike Mbaka da ma sauran limaman cocin ta Katolika mara wani ɗan takara a zaɓe mai zuwa da za a yi a ƙasar a shekarar 2019 baya a bainar jama'a. A wata sanarwa da cocin ta fitar, ta ce daga yau ta hana koma wani fasto ne mara wani ɗan takara baya a bainar jama'a. Mr. Mbaka dai ya yi suna saboda irin rawar da ya taka a zaɓen shekarar 2015 a Najeriya, inda ya mara wa shugaba Muhammadu Buhari baya.